Ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Gini Bissau daga jerin masu zartarwarta. Lakurawa sun hallaka jami'an immigration uku a jihar Kebbi. Trump zai haramta wa 'yan Najeriya komawa Amurka da zama. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ECOWAS ta dakatar da ƙasar Gini Bissau daga cikin masu yanke shawarwarinta sakamakon juyin mulkin da ya auku a ƙasar. An yanke wannan hukunci ne a taron gaggawa na Majalisar Sulhu da kuma Tsaron ƙungiyar da aka gudanar a daren Alhamis. A cikin sanarwar da aka fitar bayan taron, ECOWAS ta ce ta yanke shawarar haka ne bisa tanadin dokarta kan dimokuraɗiyya da kyakkyawan mulki ta shekarar 2001. Kwamitin Ayyuka na jam'iyyar ADC ya amince da korar ɗan majalisar tarayya guda ɗaya na jam'iyyar da take da shi, Leke Abejide, bisa zargin saɓawa dokoki da ƙa'idojin jam'iyyar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na Najeriya, Bolaji Abdullahi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce kwamitin ya tabbatar da matakin da kwamitin jihar Kogi ya ɗauka tun da farko na korar Abejide. Abejide, wanda shi ne kaɗai ɗan majalisar tarayya daga ADC, ya sha sukar yadda aka yi tsarin shugabanci a jam'iyyar da kuma nuna goyon bayansa ga tazarcen Shugaba Bola Ahmed Tinubu duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar ta ADC. Mayaƙan Lakurawa sun hallaka jami'an hukumar shige da fice ta Najeriya uku a wani wurin bincike da ke bakin ruwa a kan iyakar Maje da ke ƙaramar hukumar Bagudo na jihar Kebbi. Rahotannin sun nuna cewa harin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na daren Laraba. A baya, kimanin makonni 2 da suka gabata, ƙungiyar ta Lakurawa ta hallaka jami'an kwastam a daidai wannan wurin dai da ke kusa da iyakar Najeriya da Jamhuriyar Benin, yankin Maje na Bagudo. Al'amura sun fara komawa daidai a Gini Bissau bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa sojojin sun naɗa Janar Horta N'Tam a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na tsawon shekara guda bayan fitar da gwamnatin a ranar Laraba. Rahotannin ya ce juyin mulkin ya faru ne kwana 3 kafin a bayyana sakamakon zaɓen 23 ga watan Nuwamba. A safiyar Juma'a, motocin haya a manyan tituna sun koma zirga-zirga, shaguna da kasuwanni sun fara buɗewa, duk da cewa har yanzu ana tsaurara tsaro a wasu muhimman wurare. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana sabon tsari da yake neman dakatar da shigar mutane Amurka daga ƙasashe daban-daban, ciki har da Najeriya. Trump ya sanar da hakan ne a yayin wani biki, inda ya ce tsarin da ake amfani da shi yanzu ya janyo taɓarɓarewar tsaro da matsin lamba ga hidimomin gwamnati. Jaridar Daily Trust ta ruwaito Trump na cewa yawan 'yan ƙasashen waje da ke zaune a Amurka ya kai mutum miliyan 53, abin da ya ce ya taimaka wajen yawaitar laifuka, cunkoso a asibitoci da kuma tashe-tashen hankula. Shugaban ya yi zargin cewa shigowar 'yan gudun hijira daga Somalia zuwa Minnesota ya sauya yanayin al'ummar jihar ta hanyar da ya ce ba ta da kyau. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Gini Bissau daga jerin masu zartarwarta. Lakurawa sun hallaka jami'an immigration uku a jihar Kebbi. Trump zai haramta wa 'yan Najeriya komawa Amurka da zama. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.